Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad, alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Isra'ilawa a karo na A wannan karon za mu tattauna game da muhimman abubuwan da suka faru a cikin wannan yaƙi daga jiya zuwa yau.
75. Kamar yadda Bahaushe ke cewa, raina kama ka ga gayya, ɗan hakin da ka raina shi ke tsone ma ido. To wannan shine abin da ya faru tsakanin wato Hamas da Isra'ila. A kullum nasarorin da Hamas ke samu yana ƙara bayyana rauni na sojojin Isra'ila. Duk da irin tutiyar da ake na cewa su ne sojojin da ba za a iya rinjayar su ba a duniya. Duk da irin cika baki da kurin da suke na cewa su ne sojojin da za su iya kawar da wato ƙasa guda a cikin ƙanƙanin lokaci. Sai ga shi wata 'yar ƙaramar runduna wacce aka kafa, wacce aka ayyana ta ma a matsayin kamar wata ƙungiya ta ta'addanci, wacce ba ta da wata gwamnati, wacce take fake-fake da ɓoye-ɓoye, take rayuwa tsakanin kwazazzabo na duwar watsu da wato ramin gidan ƙasa. Wannan rundunar tana nema ta kunyata Isra'ila, kunyata wadda a tarihi har alƙiyama ta tashi wani ba zai ƙara ganin kwarjininta ba. Domin ko iya abubuwan da suka faru a cikin wannan yaƙi zuwa yanzu ya ishi duniya ta kalli Isra'ila a matsayin wato mai rauni ta fuskar jarumta da gwaninta ta aikin soji. Duk da yake suna cewa suna nasarori a cikin yaƙin, cewa suna kai farmaki a kan birane na Gaza, wanda duk inda suke kai har-haren maɓoyai ne na ainihin fararen hula, kama da kan gidajensu da sansani na 'yan gudun hijira. To amma kuma duniya ba za ta taɓa kallon wannan a matsayin nasara ba, kasancewar ba suna kashe dakaru na Hamas waɗanda suke yaƙi da su ba ne, suna kashe waɗanda ba sa ɗauke da makami ne, wanda irin wannan ana rubuta shi ne a cikin littattafan tarihi na yaƙi a matsayin laifukan yaƙi waɗanda aka aikata. Bisa wannan ne wasu masu hikima ke cewa har abadan abada tarihi ba zai taɓa yafewa Isra'ila abin da ta aikata akan al'ummar Falasɗina ba a cikin tsawon zamani. A yammacin jiya Lahadi, mai magana da yawun bataliyar Alƙasam Abu Ubaida ya fito ya shelanta wasu nasarori da suka ci a cikin wannan yaƙi. Inda Abu Ubaida ɗin ya shelanta cewa cikin awanni 48 mujahidansu sun tarwatsa tankoki ɗaiɗai har guda 32 tare da motoci masu sulke. Haka zalika Abu Ubaida ɗin ya tabbatar da cewa sun kashe sojojin Isra'ila mutum 48 duka a cikin awanni 48, ma'ana cikin kwanaki 2 kaɗai. Bari mu karanta abin da shafin Al'ilamul Askari suka wallafa daga Abu Ubaida. Suka wallafa cewa Abu Ubaida ya ce cikin watanni 48 mujahidan Alƙassam sun ci nasarar tarwatsa tankoki da motoci masu sulke guda 32. Mujahidanmu sun tabbatar da, kafin mu ci gaba wannan gabar, a baya an ɓaci cewa sun tarwatsa tankoki 720, yanzu ga guda 32 ya kama sun tarwatsa tankoki guda 752 kenan. Wannan takriban kenan daga jiya zuwa yau, kuma ba a san guda nawa aka tarwatsa ba, aka lalata, wanda kaga kenan adadin yana hauhawa. To daga nan zamu gane cewa ainihin wato Isra'ila tana yin wata asara, asara da mayar da wannan asara din abu ne mai matuƙar wahala. Shi yasa na ga a wata hira da aka yi da wani masani yake cewa a tarihi tun da aka fara yaƙin Laraba da Falasɗinawa zuwa yau, Isra'ila ba taɓa ganin tashin hankali irin wannan lokacin ba. Ba ta taɓa haɗuwa da asara mummuna irin ta wannan lokacin ba. Ba a taɓa kashe sojojinta irin wannan kisan irin wannan lokacin ba. Ba a taɓa nuna gajiyawarta da kunyata ta irin wannan lokacin ba. Nasarorin da Hamas suke samu nasarori ne da ba a taɓa zaton wata rana wasu 'ya'ya a duniya daga cikin Larabawa za su kai wannan matakin ba. Allahumma illa sai abin da nasoshi suka tabbata mana idan Mahdi ya bayyana ko lokacin da za a yaƙe su yaƙi na gaba ɗaya. Amma irin wannan yanayin namu abu ne da ba a taɓa kawowa ba, amma bisa taimakon Allah subhanahu wa ta'ala yake ba su irin waɗannan gagaruman nasarori. A kaga kenan hanyar da suka ɗauko hanya ce ta ƙarar da tankokin yaƙin Isra'ila, duk da yake dole suna ci gaba da ƙera wasu. To amma yanzu ba su da kwanciyar hankali, ba sa cikin halin natsuwa da za su ci gaba da ƙera tankokin nan yaƙi da kayayyakin yaƙin da suke asara a yanzu. Duk da yake suna samun madadi, suna samun tallafi daga ƙasashen duniya ta ƙarƙashin ƙasa. To amma dai yaƙin ya shammace su, ya zo masa da abin da yake barazanar ƙarewar wato shafe ikon su a mulkin na shi Netanyahu daga ban ƙasa. Suka ci gaba da cewa mujahidanmu sun tabbatar da kashe sojojin Siyoniya a cewar Abu Ubaida. Ya ce mujahidanmu sun tabbatar da kashe sojojin Siyoniya 48 tare da raunata gwammai da raunuka mabambanta, tare da zartar da muhimman hare-haren aikin soji guda 24. Wannan fa cikin kwanaki, wato kwanaki 2 nan kacal. Wato sun yi operation na kai hare-hare.
A gurare daban-daban har sau 24 cikin wato awanni 48, cikin kwanaki 2. Za ka mamakin yadda suke iya kalailace abin da suka aikata. Daga nan za ka gane cewa ba hari ne suke kawo barkatai kara zube ba. Kawai daga sun ga waje can su je su kai farmaki sun ga, a'a, suna tsara komai. Kusan duk abin da za su kai na farmaki sai sun shirya. Idan martani ne, sai sun tsaya sun masa shiri. Komai nasu a shirye yake, kuma komai a ƙidaye yake, a lissafe yake. In ban da haka, da ƙidaye wasu abubuwan zai musu wahala. Kuma daga nan za ka gane wato tafiyar wannan ƙungiya ta Hamas tafiya ce da take da tsananin shugabanci irin na gwamnati, take da tsari irin na hukuma. Kowa akwai aikinsa, masu kai farmaki daban, masu tattara bayanan me yake faruwa a yaƙi daban. Ba sojojin ne kaɗai ke zuwa suna kawo labari, suna da 'yan jaridunsu waɗanda ke biye da su, suna ɗaukar duk abin da ke faruwa. Shi yasa wasu bidiyoyin ma a sahun sojojin Isra'ila yake faruwa, amma sai ga bidiyon ya bayyana a hannun Hamas, saboda suna da hanyoyi na samun saƙonni cikin gaggawa. Ya ci gaba da cewa an ci nasarar kai hari kan sojojin Siyoniya waɗanda ke kutsawa Gaza ta hanyar amfani da makamai masu linzami da bama-bamai na anti-fortification weapons, tare da kai hari kan sojojin agaji nasu, kamar yadda aka yi musu kwanton ɓauna a ƙofofin gidan ƙasa guda biyu a yankin Yahalom, game da tayar da bama-bamai akan wasu tankoki da sojojin 'yan mamaya a gonar Alƙam. A nan wajen yana hakaito wasu nasarori da suka samu, wanda a jiya mun yi magana akan wasu daga cikinsu, kama da kan kashe wasu sojoji tawaga guda da suka ce sun yi, gaba ɗaya babu wanda ya tsira, gaba ɗaya sun halaka su, kamar wasu waɗanda suka jefa motar su bama-bamai suka tarwatsa wannan mota, da sauran wato waɗanda suka ambata a jiya. Wanda a cikin wannan bayani da shi Abu Ubaida ya a yanzu, ya ambaci wancan hari da aka yi na tada bamabamai a ƙofofin wato ramin gidan ƙasa, wanda suka ce sun musu talala, suka ƙyale sai da suka shiga cikin wannan rami, suna sa ran za su shiga gidan ƙasan Hamas, sai aka tada masa bamabamai. Dama wannan ƙofofi an ƙirƙire su ne don harin kwanton ɓauna, kamar takaɓar mace aka shirya, kamar gidan ƙasa ne na wahami aka yi, wanda mutum zai zaci gidan ƙasa ne, sai ya zo kuma ya shiga, sai gane cewa kawai rami ne aka shirya domin a halaka shi. Wato takaɓarma kenan a harshen Hausa, wato kana takawa sai ka ɓirma ka rubta a ciki. Wannan shine ma'anar takaɓarma, dan na san wataƙila wasu a yankin su ba amfani da wannan kalmar. Haka zalika a gonar Alƙam shi ma anan ya ambaci wato nasarar da suka ci a wannan waje, inda wata motar sojoji, wasu tankunan yaƙi da wasu motocin sojoji na Isra'ila suka zo gifta ta wannan wato wannan gona. Take a nan Hamas suka musu farmaki, suka tarwatsa wannan tankoki tare da halaka sojojin da ke gurin. Haka zalika ya ci gaba da cewa game da wasu hare-hare guda shida da bindigu kan rundunar maƙiya, ma'ana sun kai farmaki ta hanyar amfani da machine guns akan wato tawagar sojojin Isra'ila. Ya ce kamar wato ɗaiɗai har guda shida, hari guda shida a lokuta mabambanta a cikin wato kwanaki biyun. Ya ci gaba da cewa kamar yadda suka kai harin bama-bamai akan hedikwatar sojoji da ɗakunan shirya yaƙi da taron wasu sojoji da suka yi gangami ta hanyar jefa musu makaman mortar shells da makamai masu linzami masu cin gajeriyar tazara a dukkan yankunan da ake fafatawa a zirin Gaza. Nan kuma ya kaito wato wasu gura duk inda aka fafata, to fa sun yi amfani da irin waɗannan makaman na mortar shells wajen tarwatsa taron waɗannan sojoji. Haka zalika da inda sojojin suka yi sansani, inda suka fara zama headquarters su da guraren da suka ware a matsayin wato cibiya ta bada umarnin soji, duka sun kai farmaki a waɗannan guraren ta hanyar harba musu wannan mortar shells waɗanda suke amfani da su daga inda suke, suna kafa su akan ƙasa, suna saka bam ɗin da za su harba, sai kuma su jefa, sai kai inda suka saita. Ya ci gaba da cewa kuma mujahidai sun yi ruwan wutar jerin gwanon rokoki akan birnin Tel Aviv, ma'ana babban birnin Isra'ila. Wanda wannan birni na Tel Aviv ya fi kowane birni fuskantar tashin hankali a yanzu. Domin kuwa a cikin wannan birni an ambaci cewa mafi yawan mutanen garin yanzu sun tsere saboda hare-hare da suke samu a cikin garin. Da irin tsaro da kariya da al'umma aka ba wa garin, amma mutane na guduwa. Mun yi shiri a baya cewa kusan kimanin mutum nawa, sama da mutum miliyan 3 ko kusan mutum miliyan 3 sun gudu daga matsugunansu sakamakon yawaitar hare-haren rokokin Isra'ila da Husi da Hezbollah akan wannan birnin na Tel Aviv da sauran biranensu irin su Sderot da Ashkelon da sauransu. To amma dai Tel Aviv shine birnin da ya fi kowane birni fuskantar hari, wanda su Hamas ba sa kiran Tel Aviv da suna birni na Isra'ila, suna kiran su da suna wato aradina al-aradina al-muhtalla, wato ƙasashen su waɗanda aka mamaye, domin asali duka yanki ne nasu aka zo aka yi fin ƙarfi, kuma wannan shine asala wannan fitina kamar yadda kuka riga kuka sani. Wataƙila ta dalilin waɗannan hare-hare ne Wato sojojin Isra'ila suke ci gaba da tserewa daga yankunan da ake fafatawa. Kamar da muka rubuta muku a group ɗazu cewa gidan talabijin ɗin Alhadath ya bayyana cewa wato sojojin Isra'ila sun gudu, sun tsere daga, sun janye daga mafi yawan yankunan da ake fafata da su a zirin Gaza. Duk wani yanki wanda ake fafatawa da su yanzu, mafi yawa sun kwashe kayansa, sun gudu, sun bar wannan yanki. Wataƙila yawaitar waɗannan hare-hare shine ya tasiri akan wato janyewar waɗannan sojoji, kuma ci gaba da janye wasu in ka haɗa da abin da ya faru a baya na janye sojojin da suke yaƙi a yankin Shuja'iyya, wato bataliyar Golani, bataliya ta 13, wacce muka ce kwamandan yaƙin ta ma an halaka shi a wannan yaƙi. An kashe sojoji ƙwararru zaɓaɓɓu waɗanda ake ganin ba irin su a wannan yanki, suka janye, wanda muka ce wannan shimfiɗa ne na janyewa baki ɗaya. To haka ma guduwarsu daga yankunan da ake fafatawa, kamar da su Alhadath suka faɗi, duka ishara ce da suna ƙoƙarin su janye baki ɗaya daga cikin wannan yaƙi. Duk da yake fa mai magana da wato yawun ma'aikatar tsaron Isra'ila ya faɗi wata magana da take nuni da akasin haka. A cewarsa, sun ƙi yadda kwata-kwata, ba su yadda ba, ba su amince ba, sun yi watsi da dukkan wani kira da ake na cewa a tsagaita wuta. Da haka a cewarsu za a ci gaba da yaƙi dindindin har sai sun cimma burinsu, sun biya buƙatarsu. Sai dai kuma ga abin da yake faruwa da su. Shin menene yasa suke so su ga bayan mutanen da su suke kashe su a irin wannan yanayin? Ma'ana, me yasa suke ci gaba da jajircewa sai sun ga bayan Hamas, tare da kuma kullum Hamas ɗin kashe su suke yi? Me ya janyo wannan? Ba shakka, wato kamar yadda muka sha faɗi a baya, abin kunyar da aka raska musu a ranar 7 ga watan Oktoba shi suke so su wanke, kuma garin me ake cewa garin ramuwa suke ramewa. Suna ƙara kai dukan ramuwa sai su rame. Wannan shine abin da yake faruwa. Idan muka wayi abin ta wata fuskar ta irin nasarorin da Isra'ila ke samu, kai tsaye za mu ce Isra'ila buƙatar su tana biya ta wannan fuskar, idan buƙatar su shine ganin bayan Falasɗinawa baki ɗaya. Sai dai in suna nufin za su kashe gaba ɗayan Falasɗinawa ta yadda za su iya haɗa da su Hamas, ko su ƙarshe ba sun gama da Falasɗinawa su komo kan Hamas. In ban da haka, nasarorin da Isra'ila ke samu a cikin wannan yaƙi shine rusa gidaje na fararen hula tare da kai farmaki akan sansanin 'yan gudun hijira game da kashe rayuka. Idan kuka ji adadin rayukan da ake ɗauka ta dalilin hare-haren Isra'ila akan fararen hula, wani ba zai iya bacci ba. A yau ɗin nan nake ganin cewa an binne, Abu Ubaida a shafinsa ya wallafa cewa an binne shahidai mutum 50, wanda jiya nake zato iya jiya Isra'ila suka yi farmaki, wanda mafi yawansu mata ne da ƙananan yara. To kaga wannan ba za a kira shi da suna wato faɗa ba, abin da suke aikata ba za a kira shi da suna yaƙi ba, kai tsaye ana iya kiransa da suna laifukan yaƙi idan za a yi adalci. Yaƙi shine abin da Hamas suke musu, ko da ku an kira shi da suna ta'addanci. To idan ta'addanci Hamas suke, me zai hana sojojin Isra'ila su tunkari 'yan ta'addar Hamas, su tunkari Hamas terrorists, su fafata da su, su shafe su daga ban ƙasa kamar yadda suke ikirari? Sai dai a duk lokacin da suka tunkare su, suna tunkarar mutuwa ne, kamar wani rami ne da yake wato ɗauke da mutuwa suke tunkarar ramin, ramin yake maƙushe su, yake maƙule su gabaki ɗaya. To shi yasa tunkarar Hamas take musu wahala. Babban abin da yake ba su tsoro a yaƙin shine rashin sanin takamaiman ta inda Hamas suke bullo musu. Shi yasa wani sojan Isra'ila ma ya ce shi fa bai taɓa ganin Hamas ɗin ba. Ya ce suna zuwa yaƙi sai dai kawai su ji ana kashe shi, bai taɓa ganin Hamas ba, bai san da wa yake yaƙi ba. To kaga faɗa ne da kawai mafita, kamar da ake ta ba su shawara, shine a zauna a teburin shawara, a raba ƙasar Falasɗinu, a ba wa Falasɗinawa 'yancin su, a rabu da su su rayu cikin 'yanci kamar da aka rabu da mutanen Afghanistan suka kafa ƙasarsu ba tare da an ci gaba da mamaye su ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.